Gasar ta shekara-shekara ta karatun Alƙur'ani mai girma ta samu 'yan takara daga ƙananan hukumomi 21 na faɗin jihar Kebbi baki ɗaya. Sheikh Abdulrahman Isa Jega ya tunatar da waɗanda suka yi nasarar irin aikin da ke gabansu cewa su za su wakilci jihar Kebbi a gasar da za a gudanar ta ƙasa baki ɗaya. Ya kuma bayyana godiyarsa ga duk waɗanda suka tallafa domin ganin cewa wannan gasar ta yi nasara.
To 'yan takara waɗanda duk Allah ya ƙaddara an kace su ne za su wakilce mu ƙasa. To akwai fage wanda za ana a zauna a mai da abin da shi aka yi. Kuma in an ka mai da abin da shi aka, in Allah ya so, ba mu shakku komi, sai da abin da ya zo daga Allah.
Da wannan ne kuma yake ƙara wa 'yan takarar ƙarfin gwiwa da cewa su ɗauki kansu a matsayin waɗanda suka cinye gasar, domin wannan wani muhimmin aiki ne na addinin Islama. Daga cikin abubuwan da aka gudanar a lokacin gasar sun haɗa da bayar da kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara. Haka kuma a lokacin gasar, zakaran da ya lashe babbar kyauta, Ismail Abubakar Gurumbe, ya fito ne daga ƙaramar hukumar Birnin Kebbi, ya kuma albarkanci taron da wasu ayoyin Alkur'ani mai girma. Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.